Kin shirya yadda zaki kwantar masa da hankali ta ɓangaren abinci. Shi yasa malamai suka ce ita mace an bata girki, girki ma ya zame mata shine uwa uba a cikin lamarinta, ko ba komi. To in kuma naki mijin shi dama ya fi son fafa ne, to dama ke ma aikin shirya fafayenki. Wani wallahi yana so ne kawai ya riƙa jin labarai yadda kika san ya warke daga kurunta. Ke kin san waye kike tare da shi, domin shigowansa 10 zai ce kaza, zai ce kaza, zai ce kaza. Wani lokacin sai kiga kamar taɗin ya gundure ki, ya kina mm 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 mm. To shikenan, shi kuma ransa sai ya ɓaci, sai ya ga babu halin ya zama wani rayuwar hira da ke, sai ya ce baki iya hira ba. Amma da zaki ce haba dan girman Allah ka bari ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aka yi kazan nan, ke ma ki ta ɗora shi. Matuƙar ba zancen wani kuke ko kuma sa gulman wani kuke yi ba, domin an ce in wajen kutun gwila da gulma ne, nan kan muna so kunnen mu ya buɗu. An kawo zancen wani ko an kawo zancen wata, a nan kan da ki buɗe faifayinki har ma ki ƙara naki da arashi da gulamai da kowa da kinibibi da kisisina, wanda kuma dama a wannan a lahira kuma kun san abin da kuka ci, nama ne kuka ci shi lafiyayyen nama, ko soyayye kuka ci, ko ma ɗanye kuka ci, ko ma meye dai, za ku je ku yi bayanin sa a gaban Allah, matuƙar ba tuba kuka yi ba, ko kuma wanda kuka yi masan ya yafe muku. Domin daga cikin abin da ya fi ɗan adam yake shiga cikin garari a ƙiyama shine hakkin ɗan uwansa ɗan adam. Allah yana da ikon yafe kowane irin laifi matuƙar ya ga dama, domin shi ma ya ce in ba shirka kai ba to ya gafiru liman ya sha'u ne. Kenan ina daga cikin wanda Allah ya so zai yafe, saboda kominmu ƙarya, kominmu rashin faɗan gaskiya, kominmu rashin amana, to sai ya zanto amanan nan na 'ya'yanki kika ci, na mijinki kika ci, na abokan zama kika ci. Kin ga duk wayannan idan ba sun yafe ba matsala ne babba. Sai ki tafi da sallah da kominki, ga ki gwanan yin azumin Litinin da Alhamis, gwanan yin tarban miji, gwanan iya karairaya masa murya, gwanan iya fadanci yadda kika san ta fito gidan fada. Saboda wani namijin kuma wallahi kambamawa yake so kawai, ɗan toron giwan nan, ki gaya masa ranka ya daɗe, na wane baban wane, kaga kaza kaza, kaga fura dakan iblis, wai ana gama ki mai gida na mutuwa, kwaɗan rama sai an ja na DJ. A'a, wani haka yake so, yana ce Allah ya miki albarka, ranka ya daɗe, da gaske godiya nake, Allah yayi kaza, Allah yayi kaza, sai kin gama ririta shi. Saboda haka wallahi ko ina zai fita yana nan a cikin zuciyarsa, kina nan kamar kuɗin gidan haya. Ya shigo ya ji wannan kirarin shine damuwansa. To wani kuma shi ba shine ra'ayinsa ba, a'a, ra'ayinsa kula kawai yake so a cikin gida. Duk abin da zaki masa wannan shi ba damuwarsa ba ne, amma yana son kulawa. Me ya kulawa? Me muke ɗaukan kulawa? Kulawa shine duk irin abin da ɗa namiji yake so, yana so daga shigowarsa a ce mishi sannu da zuwa, a bashi ruwa ya sha, a yi masa kaza da kaza. In ya kama na fifita ne, ɗauko, wallahi yau mai fannin sun cutar da mu, hayyo Allah, sannu bawan Allah, Ubangiji Allah, Allah ya biya ka da aljanna. Irin wannan haƙiƙanin ƙoƙari da kake a kanmu da ijtihadin da kake yi, Ubangiji Allah kar ya barka da dabaranka, Allah ya sa maka kaza kaza, Allah ya maka kaza kaza. Shi ko da bai amsa miki ba, bai ce miki ƙala ba, na rantse da Allah gobe idan ya shigo baki wannan ba sai hankalinsa ya tashi, ya san akwai damuwa. To mu kuma dama ko menene wannan ai shine uwa za ta saka ɗanta aiki. Muna kan maganar uwa ne ai, ta sa ɗanta aiki kuma ta ce Allah ya maka albarka, haba babana, haba dattijo na, me yasa kai kazan nan, me yasa na ban san ka da saurin fushi ba, ban yi kaza kaza ba. Uwan ne. To haka ake so kai ma ka yi a matsayin tunda ai uwar ya rasa yanzu, ko tana da rai ba zai je ta yi masa wannan abubuwan ba. Ke ce aka bar miki wannan aikin, ke kuma sai kika ɗauka cewa rayuwar auren Allah ta'ala ya baka miji kawai ya baka kamar irin gadara ne, contract aka haɗa da Allah. Kina ga kaman Duk abin da Allah ne ya ƙaddara, Allah ne ya ƙaddara ya baki miji, tabbas Allah ne ya ƙaddara. Amma ki sani ‘yar uwa, dutsen da yake cikin ruwa tabbas bai san ana rana ba. Wallahi wata rana ko da by mistake zawarci ya kama ki, ko da na watanni kaɗan kika yi, za ki gane shayi ma fa da ruwa ake yi. Kuma za ki gane cewa ashe babban ni'ima ne samun gida. Za ki gane fahimtar cewa haƙurin da ake yi a cikin gida shi ma kansa wani abu ne mai zaman kansa. Za ki gane cewa ashe ba wai aikin banza ba ne da kike haƙuri da kike kaza da kaza, duk ba wannan ba ne. Da haka a matsayinki na uwa, kin iya lallashin ɗanki in yana kuka? Kin iya sa shi a ƙirji? Kin iya sa shi a kafaɗa? Ki fahimto ba shi da baki, kin matsa gindin kunne kin san bai yi ƙara ba, kin cire masa wando kin dubi gindin maransa ya ɗaure marainansa, duk ba haka ba, kin mammatsa ciki ya kumbura, kin yi kaza kin yi kaza, duk baki gane meye ba. Wallahi sai kin gano menene problem ɗin wannan yaron. Ba za ki ci ba ‘yar uwa har sai ɗanki ya samu kwanciyar hankali ya ci. To me yasa ba za ki yi haka akan irin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala haɗa ki da shi a matsayin miji, kuma shine mutum guda wanda zai iya faɗin tashi a kanki, an ce ya tsare miki ci da shanki da suturanki da gurin zamanki da lafiyanki da addininki da mutuncinki? Wayannan abu shida su ne suke kan kowane ɗa namiji. Yanzu wata za ta ce haka suke yi ɗin? To sau nawa ya baki? Allah sarki, ko ya baki ko bai baki ba, ai duban rayuwa ake yi. Akwai wanda dama kin sani iya abin da zai iya yana yi, akwai wanda kuma dama babu. Kuma aka ce ko mutuwa ta faɗa gidan da babu kowa, me za ta ɗauka ita mutuwan? Sai dai ta je gidan da akwai ko? To saboda haka ke ɗin ma in har kina da kyakkyawan fahimta da mijinki, ya kamata ki zama mai kyakkyawan gasgatawa, domin yana daga cikin mata ta ƙwarai gasgata namiji. Kar ki damu, Iblis zai ta kawo miki abubuwa kala da iri. Wannan la'anannen shi kuma dama meye? Ai Allah ya riga ya gaya mana ko waye matsayinsa ko? Saboda haka ma ba zai taɓa barin mu mu zauna lafiya ko mu yi fahimtar juna lafiya ba. Yau ana wancan ne, gobe ana wannan, ana wancan ne, gobe ana wannan. Ki kamo nan ya tsinke can, kika kamo nan ya tsinke can. Shi ma kansa namijin sai ki ga kina masa iya ƙoƙari da gwaninta, amma kaman baya gani. Wallahi Hausawa suka ce wai tattauran kashi shi yake tsare zawayi. Duk ranan da wai an ce Allah kiyaye ranan yabo, ranan da kika bar gurin ko kika goce, na rantse da Allah sai ya san cewa eh kina yi. Kuma ma ke damuwarki Allah ya yaba miki ne tukunna, ko wani ne zai yaba miki? Shi fa miji baya da ladan da zai baki, ko kaɗan ba zai baki komai ba. In kika yi abin da ya dace, kina jiran sakamako ne a wajen Allah. Idan baki yi abin da ya dace ba ma, sakamakon ki dai yana gurin Allah. ‘Yar uwa mai girma, ko ba komi, abubuwan da muka tsaya kawai akan uwa, matsayinki na uwa, kamar yadda na faɗa, matsayinki na majazi ne ba haƙiƙi ba, amma dai ke ne makwafinta, ke ce mai iya masa komai a yanzu, kuma mai tattala shi. Kuma idan ya shiga uku, to fa ki tabbatar da cewa ba uwarsa ne ta shiga uku ba, ke ne kika shiga 13. Saboda duk lokacin da ya samu tashin hankali, to ke ne a cikin tashin hankali. In ya samu wani faɗuwa ko asara, duk ku ne dai a cikin faɗuwa da asara. Ko ba komi za ki ce wallahi ke bai dame ki ba, na yi imani da Allah ƙarya kike yi, ya dame ki. Saboda namiji ko a cikin baƙin ciki kawai ya shiga gida bai ce muku uffan ba, ya fita bai ce uffan ba, duk abin da ya kawo miki na cikin gidan, in hankalinki zai zamba dubu, ki ci mai kyau ki sha mai kyau, wallahi ba za ki kumari ba, kuma ba za ki samu kwanciyar hankali ba. Kamar yadda Annabi ya faɗa, namiji in kika yi kuskure aka ɗaura muku aure, to ki sani shine farin cikinki, shine baƙin cikinki. In kin yi tanadin abin da zai sama miki kwanciyar hankali, to za ki samu kwanciyar hankali. In baki so ba, kika ƙi, Iblis ya zuga ki, to za ki daɗe ya cusa miki ƙuli-ƙulin Rakiya da Kubura a zuciyanki, kuma wallahi ba za su fita ba.
'Yan uwa, sai magana.